Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To idan mutum yana so ya shiga wato tarbiyatul azkar ta Maulan Ma'aishak Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, kamar inda ya ba da dokokinsa, yana da kyau mutum ya tsaya itace tankaɗe don ka faɗa matsala. Da farko ana istighfari: astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyal qayyum, ko astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shine aikin da zai fara yi. Kuma gaskiyar magana an ce in mutum yana so ya tarbiyatul azkaru kamar inda ya zo a doka, wato rigar da zai sa ma ya zamo tsarkakakkiya ce, wato ya zamo ta halacci. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Zaka je ku gana da Allah har a sanar da kai yanda Allah yake a sifofinsa na fili da na ɓoye. To sai ka gaskiya, sai gaskiya ta ratsa ka. Ƙarya a wannan tsakanin ka daina, yi da mutane ka daina, duk abin da bai kamata ba ka daina. In kana da iyaye ba kwa shiri ku shirya, ‘yan uwa ba kwa shiri ku shirya, maƙota ku shirya, abokai ku shirya. Zuciyarka kana so ta zama gold, ta zama diamond, ta karɓi Allah, ta karɓi manzo Allah. In baka bi wannan hanya ba sai ka yi tarbiyatul azkar ɗin baka samu komai da ake buƙata ba. Wannan shi kuma istighfari, annabi ya ce in ka yi shi, in Allah ya da za ka fita daga cikin duk wata musifa, kuma kullum za ka koma tamkar lokacin baba ka tafe ka, ba zunubi ko ɗaya tare da kai. Kuma in Allah da in dai abin nan da gaya ma ka bi shi, wallahi riga sai dai a gani a jikinka, abinci sai dai ka bai wani, ba dai ka yi rotatai ba. Kuma Allah ya tsarkake ka, itace ka, itankaɗe ka zama nasa, da an ganka sai a tuna Allah. Za ka karanta 7777 kwana 7. Dama sai an jure, ka samu waje mai kyau, ka share wajen, ka samu tabarma ka shimfiɗa, ka samu farin yanki ka shimfiɗa. Kuma akwai hatimin mu'awwali, ni ina da shi wannan. In an zo za a yi mu'awwalin, shi ake ɗaura a goshi a rubuta shi. To a nan ne dama ake samun dacewa. To wannan shine farkon da aikin da za ka yi. Sannan karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Iya nan ma kai yayi. Za ka ɗau aikin, dama aiki ne ake so kai halwasa 7777. Sai mutum fa ya daku fa, sai ka san kai kana kiran Allahu, to dole fa aikin zai haka ake tafiya da shi. To idan ka yi wannan rana ta uku, sai karanta wannan salatin: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Za ka yi wannan ko ka ɗau salatul fati ka yi, ko wani wannan salati dai ake so na annabi wanda za ka tsaya ka daku a kansa sosai, kai ka san ka daku a kansa. 7777 kwana 7. In ka gama, kaga ka yi uku kenan. Sai karanta ya man yahula bainal mar'i wa qalbihi, ya wanda yake zaune tsakanin zuciyata da jikina. Qur'ani ne Allah sa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahula bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. To ana ɗaukar wannan na tauhidin shi Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu shi ya ɗauka, ya man yahula bainal mar'i wa qalbihi. Yawwa, kuma in kana yi ba za ka yi huduri ba kawai ka halarto da Allah gashi, a'a, kana tafiya ne dai tukun kana daɗa bai Allah wasu abubuwa nasa. Ana so sai ka samu tsarkin da wani abu a jikinka guda bakwai zai karɓa, wanda zan bayanin sa a nan gaba. Saboda haka wannan kaga shine. Sannan in kai wa'annan sai kuma ka riƙe wannan ga na gaba da za ka yi. In kai ya man yahulu, sai kuma ya awwalu al-awwalu Ya akiru al'akiru, ya awwalu al'awwalu, ya akiru al'akiru, ya awwalu al'awwalu, ya akiru al'akiru. Shi za ka ja 7777. Sannan na gaba, ya baɗinu albaɗinu, ya zahiru azzahiru, ya baɗinu albaɗinu, ya zahiru azzahiru. Shi wannan shi ma za ka yi 7777. Duk wanda ka je gunsa ka ce baka tarbiyatul azkar, in bai ɗora ka akan wannan ba, to kawai kauce ma hanya yi. Shi sa sai ya ce ka je kai fatiha, salatul fati, mu'awwali, gashi kaza kaza, kawai za ka je za ka yi kaza. Sai ka zai abun kai baka fahimta ba, shi dai baka bai gane komai a kai ba. Saboda an saki hanyar. To in ka saki hanyar karanta waliyan Allah, wai ka ce ai da sauri ake so. A'a, tafi a nitsa. Su ka san yanda suka yi gwagwarmayar da suka yi da suke kulla kansu. Allah gafarta malam Shehu Gibri Mazilma a rijiya ma yi, a rijiya ya shiga ba. A rijiya ma ya rubuta Alƙur'ani, gurasa ake ci busasshiya, ya canja kala gaba ɗaya, da ka gan shi ka gama azuri. Kamar a firgice yake. Ka gani? Kuma Shehu Ibrahim ne ya sa Mazil Ma'arif, ma'abocin sanin Allah, wannan ice ya san Allah. Ka gani? To su bayan Allah ka san wahalar da suke yi. To kai ma dole in za kana so wali ba za ka zama. Mai tarbiyatul azkar wali yake zama. Na yanzu ne suke ɗaukar abun su yi sa duk abun sai ya zama sai zai zama wani iri. Wanda kake bin hanyar tsarki, a tsarkake ka, a tace ka, a rairaye ta, da ka ce da Allah kaza, ya ce to na yi. Saboda ya ce kai kai dama haka ne. To saboda haka idan kai wa'annan, sai kuma na ƙarshe shine ya hayyu alhayyu, ya qayyimu alqayyimu, ya hayyu alhayyu, ya qayyimu alqayyimu. To wannan ka gama. To sai a zo kan jauhara. Za a karanta jauhara 41, ba ta wazifa da ake sha biyu ba, a'a, wannan ita daban ake yin ta. Kwana 7, 41 so bakwai ake. Jauhara daga farkonta zuwa ƙarshe. Sai ka ɗauki khatimin mu'awwali, sai ka rubuta shi a yanki fari, ka zuba mata turare ya ƙamshi, kai ma ka fesa a kanka, sai ka ɗaura a nan a aikin ƙarshe kenan. Kuma in ka shiga, in ka fito, to abu biyu ne zai fitar da kai zuwa uku. Cin abinci, qala'ul haja, an san qala'ul haja ai, biyan buƙata, sallah. Shi sa ake so mai wannan ya zo kusa da inda ake ibada. Ba za ka shiga ka ƙi fitowa ba, dan Annabi ya ce bawa baya kusanta Allah sai yana cika farillar sallah. Duk motsinka a sallah, to in fa ta karɓu, sai daga nan in kai magana ya zama magana ka Allah ne maganas. Ya zama ganinka na Allahu ne. Haka hadisi ya faɗa, duk malamai sun san hadisin, ba musu a kansa, kowa ya san shi. To kaga in za ka zama kai tarbiyatul azkar, baka zuwa masallaci kana sallah, kuma gashi kana neman Allah, to kaga an samu matsala. Shi sa tila dole za ka iya zuwa masallaci kai sallah, surutu ne dai akan hanya ko ba ruwanka. Kawai inda ka shiga ɗin nan, salamu alaikum, kawai ka shige. Kana fitowa, salamu alaikum, ka zo ka kama aikinka. Dama riyada ake yi, abinci mai nauyi ba za ka ci ba. Duk abin da ya shafi tuwon dawa ko wani ka ci tuwon masara. Allah, gurasa ce ɗan ƴar kaɗan, ita ma bai nauyi ba, ta alkama. Sannan kayan salad haka za ka iya haɗo su gaba ɗaya, kayan fruit za ka iya amfani da su. Shayinka da ƴan madararka za a iya ɗaukar ka wannan lokacin da kake so ka haɗa aikinka, saboda ba ka so ka rinƙa bacci da yawa. In dare ana so ka raba baccinka uku. Ka kwanta da wuri 12, ka tashi ka ture mayafinka gu ɗaya. Ka shiga abubuwa, a nan ake lalabe. Ko in kai wannan, wallahi ba za ka fito ba sai ka ga Manzon Allah a ciki. Sai ka ga Annabi in ka bi wannan hanyar. Yawanci duk abin da yasa ake janyo ma'amalas, ba a ganin annabin a tafiyarsa. Kawai zuciyarka tana tafiya ne kawai kai ga abin da take tafiya, ba ka halarto ma da annabi a ciki, ko ba haka ba? To isa sai a samu matsaloli a ciki. Yawwa, to sannan shi wannan mu'awwalan sai kuma a zo kansa. Dama akwai khatiminsa, ina da shi. Wallahi sai ka tambayi malami 100 ɗan Tijjaniya bai da khatimin mu'awwali. Ma ni ina da shi, za na ƙi bai kowa shi. To ai abin da ya sa ka gane akwai abin da Sharu Musan Gwale, ka san shi? Ya rasu, mutumina ne sosai wajen shekara 30. Shi ne na damun Shehu Aliyu Harazimi. Fari ƙal, ka gane shi?
Fari ne tas kamar Balarabe. To mutumina ne. Akwai sadda ya zo ina cikin gida, wallahi a ƙofar gida na kwana yana zikiri, na manta ma ni. Sai na fito da shi. A lokacin ba za a yi shekara 30. Ka gani? Ya ɗauko min shi mu'awwalin, ya ce da ni ka gashi. Ya ce shi kaɗai yake da shi wallahi. Kuma ya hana kowa. Amma ni saboda alaƙata da Manzo Allah tun lokacin fa, ya ce ya bani shi. Eh, ka gani, ɗauko ya bani. Yasa kai zan baka shi sai kai photostat ɗinsa. Saboda shi abu irin wannan ba a ɓoyewa. Abin da yasa ake ɓoyewa saboda yaran da ake bai ci barkatai suke illoli. Ka san illoli suke wa kansu. Yaro ƙarami ne mai haukace, kana ji kana kallonsa. Ka zo ka bai ɗan mutane abin da zai zo kawai ka ga yaro yana, ka san haka ake fa. Saboda an haɗu da su da yawa. Yauwa, to shine. Saboda haka sai ka ɗaura shi a nan ɗin, ka sa turare, ka samu tabarma karauni, ka shimfiɗa farin yanki. Yauwa, saboda haka ka samu fitila ka ɗan rage haskenta, sannan sai ka kama yin shi mu'awwalin. Shi ne dama aikinka na ƙarshe da za ka yi. Shi kuma ka ga mara ake mas. Yauwa, in ka tashi ƙara masa ake. Yau in ka tashi sai ka yi kamar guda 31. Gobe sai ka yi 35. Jibi sai ka yi 41. Gata sai ka yi 45. A haka ake tafiya har a gama shi. Kuma in ka tashi kana yi, kana miƙewa tsaye kana zama, kana miƙewa tsaye kana zama. A nan za ka yi huzuri kuma ka cire tsoro daga ranka. Duk wani abu na tsoro ko ka ji zai toma, ka fuske shi gu ɗaya. Tunda mu'awwali ba kalma ce ta shafi aljani ba ko wani abu, ko ba haka ba? Kai ka san dai salatin Annabi ne, ai ka san kaɗaita Allah ne da kuma dogaro da shi da jingina masa komai da kuma son ka san shi a cikin ruhin zuciyarka. Kamar in na faɗa, a jikinka akwai abu bakwai, wannan aikin da kai duk su za su tsarkake wannan abu. Akwai ƙalbu, akwai fu'ad. Ƙalbu ita ce gudan zuciyar. Alfu'ad ita ce mai tsatsaga nan a cikin zuciyar. Za ga jinin yana kwanciya a nan kuma ya fari bai kwanta ba. To wannan ita ce ƙalbu. Duk wani sharri za ta iya saka, kowane iri ne. Ko da za ka yi nadama za ta ce ka yi. Ita ce ƙalbu. Dama ita ai fitinanniya ce. Ita kuma alfu'adu tana tausasawa ne lokacin da nadama ta faɗo maka. Sai gano ba haka ya kamata ka yi abun ba. To kaga biyu kenan. Akwai lubbu, shine hankalinka. A tare shine lubbu. Yawwa. To kaga uku kenan. Sannan akwai shi kansa jasadun, ba da jiki ake tafiya ga Allahu ba. Yawwa, to kaga wannan kenan. Sannan bayan jasadu akwai ruhu a jikinka. Sannan akwai nafsu. Akwai hil. Shine kurwa. Wanda in kai bacci za ta fita, ta je ta gano ma mai kyau da mara kyau. Ka san ita hil in sai kai bacci dama, ai in mutum ya bacci ka kula yana numfashi. Amma zai mafarki kuma tare da ina numfashi, ita yawo take tafiya a cikin sakan ɗaya sai ta kewaye duniya. To sai ta je ma maka. Kamar zuciya ce. In ka san waje da kai sai ka hararo shi. Yanzu da ka sai ka ga yanzu na ga ƙofar gidanku. Eh, sahibu salat. Eh, to ka gani? To saboda haka, to waɗannan su ne ake so mutum ya tsarkake su. Ita nafsu da ruhu su suke karɓar Allahu. Su sanar da kai tsarinsa. To ba za ka gane.